أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon wannan tasha, barkanmu da sake sada da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman kamar yadda aka saba. Da farko muna ba ku haƙuri dangane da jinkirin da aka samu saboda gitto wasu abubuwa. Wannan shiri ɗin wanda ya shafi hukunce-hukuncen addinin Musulunci ko kuma abin da ya shafi hukunce-hukunce na azumi yana zo muku ne tun daga ranar Asabar zuwa Talata. Muna fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu kamar yadda aka saba. Kamar kullum muna tare da babban bakonmu, Hujjatul Islam wal Muslimin, Malam Ibrahim Abdallah Ahmad. Akram kallah, salamullahi alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, muna muku barka da isa.
Barkan mu dai malam.
To madalla. To masu kallo, sakamakon cewa an dan sami jinkiri, saboda haka za mu shiga cikin shiri ɗin kai tsaye. Muna fatan za ku biyo mu. Malam, sannun ku dai.
To sannu ka dai.
To akar makalla, sakamakon cewa me ake cewa ko da yaushe ana samun tambayoyi ko kuma neman ƙarin bayani dangane da wata tambaya da aka yi jiya, to shine akar makalla ko za ku yi ƙarin bayani dangane da ita, shine shin menene hukuncin mutumin da ya waye gari da janaba amma bisa rashin sani?
Na'am.
Yawwa.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum assalam akramakallah.
Da farko dai Malam Abdullahi, kamar yadda muka yi bayani cewa waye gari bisa janaba da ganganci yana ɓata azumi.
To.
Amma akwai wata mas'ala da kamar bayaninta ya kamata a sake shi.
Na'am, akramakallah.
Shine cewa mutumin da bai san yana da janaba ba, ko kuma mutumin da ya waye gari da janaba bisa rashin sani.
Na'am malam.
Wannan waye gari da janaba bisa rashin sani abu guda biyu ne. Tana iya wa mutum ya waye gari da janaba, amma me yasa sakamakon bai san hukuncin ba, abin da ake ce masa aljahlu bil hukum.
Na'am malam.
Ya jahilci hukuncin. To a nan a cikin wannan magana din, a fitawa ta sai da ƙa'id, mutum dan bai san hukunci na cewa idan mutum ya wayi gari da janaba a cikin watan Ramadana azuminsa ya kare, bai san hukuncin ba.
Na'am malam.
Ce to wannan baya zaman masa dalili na azuminsa ya zama ingantacce. Wato a taƙaice, mutum idan bai san hukuncin cewa ashe a fiƙo na makarantar Ahlul Baiti wanda ya waye gari da janaba azuminsa ya ɓace ba, bai san wannan hukuncin ba, sai ya waye gari da janaba, to a nan aka ce azuminsa ya ɓaci.
Na'am malam. To akramakallah.
Saboda hukuncin ne bai sani ba, azuminsa ya ɓaci.
To akramakallah.
Illa iyaka jahilcin rashin sanin taimakon da zai masa shine cewa kafara zai ɗauke masa.
To akramakallah, kenan
Yauwa, azumi ya ɓace kuma dole ya kame abiran ci da sha da aikata duk wani abu da ya haramta ga mai azumi.
Na'am malam.
Kuma zai rama wannan azumin. Amma kafara ce babu, saboda me? Saboda bisa rashin sani ne, bai san hukuncin ba.
Allah. Jahil bil mawdu'.
Kaga saɓanin abin da muka faɗa jiya kenan ko?
To, na'am. Jahil bil hukm kenan.
Yauwa. Amma yanzu al'ilmu bil mawdu ko aljahlu bil mawdu, shi janaba tasa ya san cewa hukuncin wanda ya wayi gari da janaba yana sane shine menene? Shine azuminsa ya karye kuma zai ramuwa da kafara. Amma shi bai san cewa janaba ta same shi ba.
Allah, to jahil bil mawdu' kenan.
Yawwa, Aljahlu bil mawdu' kenan.
Na'am, akramakallah.
Janaba ta same shi da daddare, muƙaddara mafarki yayi misali, ko kuma ma a'a a farke ne wata dai yanayi daban janaba ta same shi, bai san cewa janabar ta same shi ba sai bayan alfijir ya keto.
sai ya fahimci cewa fa ashe jiya da ashe da daddare jiya janaba ce ta same shi.
Allahu akbar. Bayan har alfijir ya keto.
Bayan alfijir ya keto. To a nan ne aka ce azuminsa ba matsala.
Na'am. To, na'am, akramakallah.
Amma in dai rashin sanin hukunci ne, yanzu da daddare ya san yayi janaba, ya san janaba ta same shi, amma bai san hukuncin ba, shi bai san cewa wanda ya wayi gari da janaba azuminsa ya ɓace ba, aka ce a nan azuminsa ya ɓace, illa iyaka kafara ce ba zai yi ba, amma zai rama azumi.
Na'am. Akramakallah.
Amma idan ba wannan matsalar ba ce, a'a, yanzu shi bai san cewa jiya da daddare janaba ta same shi ba, sai yanzu bayan alfijir ya keto sai ya fahimci cewa fa lallai jiya da daddaren nan fa janaba ta same shi, amma bai san cewa shi yana cikin janaba ba.
Na'am. Na'am.
To yanzu da ya fahimta, to a nan aka ce azuminsa ya inganta, illa iyaka zai yi wanka saboda azumin gaba ko kuma wani aiki da ya sharaɗi ne sai ana da tsarki za a yi shi.
Allah. Tarba. To. Na'am, akramakallah.
Wannan dai a taƙaice kenan.
To malam, muna godiya sosai.
Yawwa, insha Allah.
To malam, ina ganin za mu je tambaya ta farko kenan insha Allah.
To babu laifi malam Abdullahi.
Shine magana akramakallah akan muna magana ne akan ci da sha.
Na'am.
Shin idan mutum ya ci ko ya sha bisa rashin me ake cewa abubuwan da suke ma'ana ya ci ya sha rashin sani.
Na'am.
Yauwa, to shin shi ya abin nan ɗin shi yake?
To Malam Abdullahi, akwai abu da suke faɗa kaman ƙa'ida ce ma.
Na'am malam.
Idan mutum ya zamanto cewa bisa rashin sanin hukunci ne, kamar yadda muka faɗa yanzu akan kaman ƙa'ida ce gaba ɗaya, abubuwan nan da aka ce suna karya azumi, idan mutum bai san hukuncin ba ne,
To. Na'am malam. To. Na'am malam. Akramakallah.
ya zamanto cewa bai san cewa ashe cin wani abu yana karya azumi ba, a nan suka ce azuminsa ya karye, illa iyaka wannan rashin sanin zai menene, zai ɗauke masa kafara ne, amma azumi don lalacewa azumi ya lalace.
Na'am malam. To.
Yawwa.
Na'am.
Amma idan ya zamanto cewa wani ya san cewa wannan abin ya misali ya san cewa azumi mutum in ya ci wani abu ko ya sha wani abu azuminsa yana lalacewa, ko sai ya zo ya ɗau wani abu, sai yake ɗauka zaton cewa ai a cikin abubuwan da aka ce suna karya azumi, ya ɗauka sai an ci tuwo, an ci shinkafa, an sha shayi, an sha koko, an sha kaza, shine azumi yake ɓacewa.
Akramakallah. Gaskiya. Akramakallah. To.
Amma ga wani abu can in an ci shi yana ɓata azumi, amma bai san cewa wannan abun yana ɓata azumi ba ce aka ce to nan ma azuminsa ya karye.
Eh. Na'am. To.
Yauwa, akwai wasu mas'aloli Malam Abdullahi, babu laifi, wanda suke da alaƙa da ci da sha ɗin nan.
Na'am. To.
Yauwa.
Za ku yi bayanan su kenan malam.
Yauwa, akwai alaƙa. Ga yanzu dai mun faɗa cewa mutumin da ya zamanto cewa bai san ya san cewa wanda ya ci wani abu ko ya sha wani abu ko ya aikata wani abu daga cikin abubuwan da aka faɗa suna karya azumi, amma akwai wasu abubuwa da suna karya azumi a hakikatan, amma shi ya yi tsammanin su ba sa daga cikin abubuwan da suke karya azumi.
To. Na'am. أعوذ بالله السميع العليم Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon wannan tasha, barkanmu da sake sada da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman kamar yadda aka saba. Da farko muna ba ku haƙuri dangane da jinkirin da aka samu saboda gitto wasu abubuwa. Wannan shiri ɗin wanda ya shafi hukunce-hukuncen addinin Musulunci ko kuma abin da ya shafi hukunce-hukunce na azumi yana zo muku ne tun daga ranar Asabar zuwa Talata. Muna fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu kamar yadda aka saba. Kamar kullum muna tare da babban bakonmu, Hujjatul Islam wal Muslimin, Malam Ibrahim Abdallah Ahmad. Akram kallah, salamullahi alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, muna muku barka da isuwa.
Barkan mu dai malam.
To madalla. To masu kallo, sakamakon cewa an dan sami jinkiri, saboda haka za mu shiga cikin shiri ɗin kai tsaye. Muna fatan za ku biyo mu. Malam, sannun ku dai.
To sannu ka dai.
To akar makalla, sakamakon cewa me ake cewa, ko da yaushe ana samun tambayoyi ko kuma neman ƙarin bayani dangane da wata tambaya da aka yi jiya. To shine akar makalla, ko za ku yi ƙarin bayani dangane da ita, shine shin menene hukuncin mutumin da ya waye gari da janaba amma bisa rashin sani?
Na'am.
Yawwa.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum assalam, akramakallah.
Da farko dai Malam Abdullahi, kamar yadda muka yi bayani cewa waye gari bisa janaba da ganganci yana bata azumi.
To.
Amma akwai wata mas'ala da kamar bayaninta ya kamata a sake shi.
Na'am, akramakallah.
Shine cewa mutumin da bai san yana da janaba ba, ko kuma mutumin da ya waye gari da janaba bisa rashin sani.
Na'am.
Wannan waye gari da janaba bisa rashin sani abu guda biyu ne. Tana iya wa mutum ya waye gari da janaba, amma me yasa? Sakamakon bai san hukuncin ba, abin da ake ce masa aljahlu bil hukum.
Na'am malam.
Ya jahilci hukuncin. To a nan a cikin wannan magana din, a fitawa ta sai da ƙa'id, mutum dan bai san hukunci na cewa idan mutum ya wayi gari da janaba a cikin watan Ramadana azuminsa ya kare, bai san hukuncin ba.
Na'am malam.
Ce to wannan baya zaman masa dalili na azuminsa ya zama ingantacce. Wato a taƙaice, mutum idan bai san hukuncin cewa ashe a fiƙo na makarantar Ahlul Baiti wanda ya waye gari da janaba azuminsa ya ɓace ba, bai san wannan hukuncin ba, sai ya waye gari da janaba, to a nan aka ce azuminsa ya ɓaci.
Na'am malam. To akramakallah.
Saboda hukuncin ne bai sani ba, azuminsa ya ɓaci.
To akramakallah.
Illa iyaka jahilcin rashin sanin taimakon da zai masa shine cewa kafara zai ɗauke masa.
To akramakallah, kenan
Yauwa, azumi ya ɓace kuma dole ya kame abiran ci da sha da aikata duk wani abu da ya haramta ga mai azumi.
Na'am malam.
Kuma zai rama wannan azumin. Amma kafara ce babu, saboda me? Saboda bisa rashin sani ne, bai san hukuncin ba.
Allah. Jahil bil mawdu'.
Kaga saɓanin abin da muka faɗa jiya kenan ko?
To, Jahil bil hukum.
Yauwa, amma yanzu al'ilmu bil mawdu ko aljahlu bil mawdu, shi janaba tasa ya san cewa hukuncin wanda ya wayi gari da janaba yana sane shine menene? Shine azuminsa ya karye kuma zai ramuwa da kafara. Amma shi bai san cewa janaba ta same shi ba.
Allah, to jahil bil mawdu' kenan.
Yawwa, Aljahlu bil mawdu' kenan.
Akramakallah.
Janaba ta same shi da daddare, muƙaddara mafarki yayi misali, ko kuma ma a'a, a farke ne, wata dai yanayi daban janaba ta same shi, bai san cewa janabar ta same shi ba, sai bayan alfijir ya keto sai ya fahimci cewa fa ashe Jiya da ashe da daddare jiya janaba ce ta same shi.
Allahu akbar. Bayan har alfijir ya keto.
Bayan alfijir ya keto, to a nan ne aka ce azuminsa ba matsala.
Na'am malam. To, na'am akramakallah.
Amma in dai rashin sanin hukunci ne, yanzu da daddare ya san ya yi janaba, ya san janaba ta same shi, amma bai san hukuncin ba, shi bai san cewa wanda ya wayi gari da janaba azuminsa ya ɓace ba, aka ce a nan azuminsa ya ɓace, illa iyaka kafara ce ba zai yi ba, amma zai rama azumi.
To. Na'am. Akramakallah.
Amma idan ba wannan matsalar ba ce, a'a, yanzu shi bai san cewa jiya da daddare janaba ta same shi ba, sai yanzu bayan alfijir ya keto sai ya fahimci cewa fa lallai jiya da daddaren nan fa janaba ta same shi, amma bai san cewa shi yana cikin janaba ba.
Na'am. Na'am.
To yanzu da ya fahimta, to a nan aka ce azuminsa ya inganta, illa iyaka zai yi wanka saboda azumin gaba ko kuma wani aiki da ya sharaɗi ne sai ana da tsarki za a yi shi.
Allah. Tarba. To. Na'am akramakallah.
Wannan dai a taƙaice kenan.
To malam, muna godiya sosai.
Yawwa, insha Allah.
To malam, ina ganin za mu je tambaya ta farko kenan insha Allah.
To babu laifi malam Abdullahi.
Shine magana akramakallah akan muna magana ne akan ci da sha.
Na'am.
Shin idan mutum ya ci ko ya sha bisa rashin me ake cewa abubuwan da suke ma'ana ya ci ya sha rashin sani.
Na'am.
Yauwa, to shin shi ya abin nan ɗin shi yake?
To Malam Abdullahi, akwai abu da suke faɗa kaman ƙa'ida ce ma.
Na'am malam. Mhm.
Idan mutum ya zamanto cewa bisa rashin sanin hukunci ne, kamar yadda muka faɗa yanzu akan kaman ƙa'ida ce gaba ɗaya, abubuwan nan da aka ce suna karya azumi, idan mutum bai san hukuncin ba ne,
To. Na'am malam. Mhm. To. Na'am malam. Akramakallah.
ya zamanto cewa bai san cewa ashe cin wani abu yana karya azumi ba,
Mhm.
a nan suka ce azuminsa ya karye, illa iyaka wannan rashin sanin zai menene, zai ɗauke masa kafara ne, amma azumi don lalacewa azumi ya lalace.
Na'am malam. To.
Yawwa.
Na'am.
Amma idan ya zamanto cewa wani ya san cewa wannan abin ya, misali ya san cewa azumi mutum in ya ci wani abu ko ya sha wani abu azuminsa yana lalacewa, ko sai ya zo ya ɗau wani abu, sai yake ɗauka zaton cewa ai a cikin abubuwan da aka ce suna karya azumi, ya ɗauka sai an ci tuwo, an ci shinkafa, an sha shayi, an sha koko, an sha kaza, shine azumi yake ɓacewa.
Mhm. Mhm. Akramakallah. Gaskiya. Mhm. Akramakallah. Mhm. To.
Amma ga wani abu can in an ci shi yana ɓata azumi, amma bai san cewa wannan abun yana ɓata azumi ba ce.
Eh. Mhm.
Aka ce to nan ma azuminsa ya karye.
Na'am. To.
Yauwa, akwai wasu mas'aloli Malam Abdullahi, babu laifi, wanda suke da alaƙa da ci da sha ɗin nan.
Na'am. To. Mhm.
Yauwa, yauwa, akwai alaƙa.
Za ku yi bayanan su kenan malam. Mhm.
Ga yanzu dai mun faɗa cewa mutumin da ya zamanto cewa bai san ya san cewa wanda ya ci wani abu ko ya sha wani abu ko ya aikata wani abu daga cikin abubuwan da aka faɗa suna karya azumi, amma akwai wasu abubuwa da suna karya azumi a hakikatan, amma shi ya yi tsammanin su ba sa daga cikin abubuwan da suke karya azumi.
Mhm. Mhm. To. Na'am.
Aka ce to a nan in ya aikata su azuminsa ya karye, amma saboda jahilci kafara ce babu.
To ya. Mm. To.
Yauwa, yauwa, ba da ganganci ya aikata ba, saboda waɗannan abubuwan suna kafara tana biyo baya ne yayin da mutum ya ganganta.
Na'am, tun da shi bai eh, na'am. Mhm. To. Mm.
Abinda nake so na ce shine guda biyu, wato ganganci baya ga ramuwa yana kawo kafara, amma rashin sani yana iya ɗauke kafara, amma ba lalle ne ya ɗauke ramuwa azumi ba.
Akramakallah. Mhm. Na'am malam.
Shikenan a taƙaice wannan magana ɗin ko.
Mhm. To.
Akwai wasu abubuwa Malam Abdullahi da aka ambace su da cewa waɗannan abubuwa suna daga cikin mas'alolin abubuwan da ake tattauna akan wannan matsala.
Mhm. Ambata. Na'am malam. Mhm.
Tambaya shine mutum ne yake cewa ya balaga ya saboda ko kuma yana rayuwa, shi bai san cewa sai zamana baya azumi baya yin sallah, saboda rashin ganin cewa shi ko dai bai san ya balaga ɗin ba, ko kuma a'a yawwa rashin sanin cewa ai shi dole ne ya yi
To. Mhm. Na'am. To. Rashin nusar da shi. Mhm. Ya tashi da takalif.
yawwa bai yi azumi ɗin nan ba, yana sane bai azumin ba.
Mhm. Na'am.
Shine aka ce to in rashin sanin cewa bai san azumi ya wajaba a kansa ba, ko rashin sanin bai san hukuncin cewa ashe bai halatta a karya azumi ba, to a nan ma aka ce kamar yadda na faɗa, ka ka'ida tare da zuwa ko mutum duk shekarun da ya baya azumi, to sai ya rama waɗannan azumin mukan da sallolin da bai ba, dukansu sai ya rama su. Amma idan rashin sani ne ya sa baya azumi, rashin sani ne ya sa baya sallah, to zai zamanto cewa azumin nan babu kafara, amma dole duk iya adadin shekarun da yake da yaƙinin cewa an biyo shi azumi da sallah, to dole sai ya rama. Amma waɗanda yake kokwanto shi kenan ba dole ne sai ya rama. Misali yanzu yana kokwanto, yana ganin cewa alal aƙalla fa ƙarshenta azumin da ake bin sa daga lokacin da ya balaga kafin ya fahimci cewa wajibi ne ya azumi ya sallah, ya samu wajen shekara 5 ko 6 ko 7.
To yana ta
Yana taraddudi. Kaga yanzu yana da yaƙinin ana bin sa shekara 5, amma 6 ko 7 yana shakku, ba shi da yaƙini. To anan aka ce abin da yake wajibi hakikatan yara wajibi sai ya rama sallah ko azumi na shekara 5 cif cif.
Na'am. Kenan kamar a ce farkon balaga shi tun daga wannan lokaci takalifu sun hau kai, amma saboda ya jahilci ko kuma rashin sanin cewa
Idan kuma a wannan lokacin da ya balaga din da ko kuma a wani yanki na rayuwarsa ya san cewa fa duk wanda ya ƙi yin azumi hakan nan akwai kafara a kansa bayan ramuwa, amma duk da haka ya ƙi yin azumi, to yanzu wajibi ne zai rama azumin hakan nan. In sallah ce wajibi ne zai rama, amma dangane da kafara ta azumin nan kafara tana nan, ko shekara nawa ne ana bin sa kafara ta wannan.
A wannan in ya sani.
Yawwa, in ya sani.
To
ko ba haka ba? Illa iyaka yanzu ba zai iya yin azumin saboda ka san kafara azumi kafara ce ta khairiyya, shine mutum yana da zaɓi ko dai ya azumi 60 ko kuma ya ciyar da miskinai 60. Sai zamana yanzu ba zai iya yin azumi 60 ba. Abinda nake nufi ba zai iya ba, hakan nan a jikinsa ya ji kai ya za ne azumin wata biyu misali. A'a, ba haka nake nufi ba. A'a, wata larura ko dai rashin lafiya ko ta sa ba zai iya yin azumin ba, ko saboda tsufa, da can an sheƙi aya misali, yanzu kuma girma ya zo ake ganin cewa ya kamata a tuba misali. To idan irin wannan abin yasa shine aka ce to zai kafara ɗin nan ba zai iya yin azumi ba kuma ba shi da kuɗin da zai ci da miskinai 60. Aka ce to ya yi ƙoƙarin da iya gwargwadon abin da ya samu na ciyarwa ya yi, kuma sai ya haɗa da istighfari.
To wannan in ya sani kenan.
In ya sani kenan.
To akarmakalla, yawa tambayar da za ta shigo na akarmakalla, kamar yadda kuka yi ishara da farko cewa idan ya akalla shekara 5 to sai shafe waɗannan rashin sani. A nan tun da wannan shekara 5 akwai kusan shekara, akwai watanni kusan 5 kenan na azumi ciki, su zaɗe zai rama kenan tun da ba kafara kenan a nan.
Shine aka ce idan bisa rashin sani ne ya sha azumi, bai san cewa ya balaga azumi ya wajaba a kansa, saboda rashin karatu, saboda rashin rayuwa gurin da za a nuna masa ya kamata ya yi, bai san cewa azumi ya wajaba a kansa ba, bai san cewa shekarun balagan namiji a fiƙihu na makarantar Ahlul daga shekara 15 ne.
Na'am mallam.
Ya kai shekara 20 bai fara azumi ba, yanzu daga baya ya fahimta.
Akarmakalla.
Ko aka ce to wannan azumi da sallah da bai ba zai rama su. Ko kuma tun da rashin sani ne kafara babu. Amma in ya san cewa fa yanzu wanda ya kai wannan shekarun wajibi ne sai ya yi azumi, wajibi ne sai ya yi azumi ya yi sallah, amma baya azumin baya sallah, daga baya sai ya san ga adadin shekarun da yake da yaƙinin fa bai azumi ba bai sallah ba, to dole ne ya rama anan. Tun da rashin sani ne, idan rashin sani ne ba kafara, in kuma yana sane to sai ya yi kafara. Amma illa iyaka kafara nan yanzu in yana da ikon da zai iya yin azumi, iko ma'ana yana da lafiya ba wata larura da za ta hana shi ya azumin kafara, to kaga ko dai ya ciyar da miskinai 60 ko kuma ya azumi. In wata rashin lafiya ta sa ko wata larura ba zai iya yin azumin nan ba, can kuma babu sukuni ba abin hannun da za a iya biyan miskinai 60 ɗin nan, to a nan aka ce to dole iya gwargwadon abin da zai iya na ciyarwa ya yi, kuma zai istighfari.
Na'am. Wannan ya shafi 'yan mata da samari kenan.
Wannan kowa ga da kowa ne, mukallafi.
To Na'am.
Yauwa, akwai mas'aloli, Malam Abdullahi, da muka yi magana akan ake da tunda an yi magana akan abin da ya shafi ci da sha, ko cewa suna karya azumi, ai a cikinsa muke.
To ba laifi. Haka ne. Haka ne.
Ko to shine akwai abubuwan da muka yi magana cewa wala Allah ana zaton ci ne, kamar misalin ɗiga magani a ido. Muka ce ba matsala ko da an ji makakin magani a makogaro, ko kuma sanya magani a kunne, ko da an ji makakin magani a makogaro, ba azumi bai karye ba.
Makogwaro, na'am. Na'am malam.
Yawwa, to akwai abubuwan da kuma ba harkan makogaro ba ce, kamar to wata hanya ce, kamar abin da ya shafi yin allura.
To. To akramakallah.
Ko a nan idan muka komo yin allura, magana akan yin allura ko ƙarin ruwa, yin allura, ƙarin ruwa, ƙarin jini, ko waɗannan abubuwa uku ɗin.
Akramakallah. To. Na'am. Akramakallah. To.
Da waɗannan abubuwa uku ɗin za mu ga cewa a fatawa ta Sayyid Ƙa'id akwai a ciki abu guda ɗaya ya karɓa.
Akramakallah.
Na farko shine cewa allurar da ya yadda ba za ta karya azumi ba shine duk, bari in faɗi waɗanda suke karya azumi.
Na'am.
Duk allurar idan wacce allurar da idan aka yi wa mutum za ta sa masa ƙarfin jiki, mai sanya kuzari ce, mai sanya ƙarfin jiki ce, to wannan allura ɗin a fatawa ta Sayyid Ƙa'id allurar tana karya azumi.
To. Na'am. Na'am.
Duk allurar da ya zamanto cewa idan an yi ta za ta ba wa mutum abinci a jiki,
To.
to tana karya azumi.
Na'am.
Sannan duk allurar da ya zamanto cewa ta hanyar jijiya ake yin ta, ai akwai allurar da sai an nemi jijiya ake yin allura ko?
To. Ƙwarai haka yake sosai haka ne.
To wannan allurar kaji uku kenan ko? Ita ma wannan allurar tana karya azumi.
Na'am.
Kaga ɓangare uku: allurar da za ta sa ƙarfin jiki da kuzari kenan ko, da allurar na'am, da allurar da za ta ba mutum abinci a jiki, da kuma allurar da ake yin ta ta hanyar jijiya.
Da yana kwance an buga mai ya miƙe. Na'am.
Waɗannan allurorin suna ɓata azumi.
Sai ɓata azumi. Na'am malam.
Amma allurar da ya zamanto ba ta ɓata azumi shine cewa allura kashi biyu ya faɗa, wacce ake yin ta akan adalat, kaman da wacce za a yi wa mutum ba dai akan jijiya ake yin ta ba a taƙaice.
Akramakallah. To. To. To bisa fata kenan.
Yauwa, dantse ake cewa ko?
Eh to ai fata ce wurin tunda ba jijiya ba.
Shine eh a'a, eh shine nake abin da nake faɗa kenan, wacce ba a jijiya za a yi ta ba, akan adalat ake yin ta, ko adalat na kafa, dantse na kafa, ko a cinya ake cewa, ko cinya ta kafa ko cinya ta hannu, amma ba akan jijiya ake yin ta ba.
Yawwa, eh. Ba a jijiya ba kenan. To akramakallah. Eh. Akramakallah. To aha. To.
To wannan ba ta karya azumi idan ya zamanto, amma fa ba ta, wato allurar da ya zamanto za a yi ta ba akan jijiya ba, kuma ba ta ƙara ƙarfi, ba ta kuma ba wa mutum abinci, to ita wannan allurar ba ta karya azumi.
Na'am. Na'am. To akramakallah. Wannan fatawa Sayyid Qa'id kenan.
Wannan fatawar Sayyid Ƙa'id kenan.
Hafizahullah. Na'am.
Sannan kuma ƙarin ruwa, sawa'un ƙarin ruwan nan kawai ƙarin ruwa kowane iri ne, a ƙara wa mutum ruwa ko ta wane dalili ne, yana karya azumi.
Akramakallah. To.
Illa iyaka idan larura ce ta sa aka ƙara wa mutum ruwa, to babu kafara, sai azumi ya karye, ramuwa za a yi.
Na'am malam.
Haka ne ko?
Kenan ƙarin ruwa wanda mutum ya tayi yana cikin yanayi.
Yauwa, mutum yana rashin lafiya ne ko kuma menene. Na farko kaga kenan bisa wannan fatawa, idan mutum hakan nan ba siɗi ba saɗaɗa ya ji dan bari ya zo a yi masa wata allura dan jikinsa ya samu ƙarfi, kaga azumi ya karye kenan bisa ganganci yayi, kaga akwai ramuwa da kafara ko?
To fa. Eh malam. Eh ƙwarai. Na'am malam.
A fatawa ta Sayyid Ƙa'id kenan.
Na'am.
Amma sannan magana ƙarin ruwa ko?
To.
Ƙarin ruwa ma a fatawa ta Sayyid Ƙa'id, ƙarin ruwa kawai, ƙarin ruwa mutlaqan yana karya azumi.
Na'am. Na'am.
Sawa'un ƙarin ruwan nan ƙarfin jiki zai ƙara, abinci zai ba mutum a jiki, a'a na lafiya ne, na magani ne, babu wannan, ba bambanci, duk yana karya azumi.
Akan. Na'am akramakallah.
Ka gani? Da haka kaga da allura ta magani, allurar can da muka faɗa, allurar sa ƙarfin jiki, allurar ba abinci, ba wa mutum abinci a jiki, da kuma wacce za a yi ta a jijiya, dukan suna karya azumi.
Gafarta malam. Na'am. Akrama.
Amma allurar da take ba ta karya azumi ita ce wacce ba ta abinci ba ce, ta magani ce, an masa allura ne dan magani a nan a hannu ne ko a ƙafa, amma ba a jijiya ba.
Na'am malam. Akramakallah.
Wannan su ne alluran da ba ta karya azumi.
Masu kare. Na'am.
Amma idan muka koma za mu ga akwai kuma wata fatawa ba irin wannan ba.
To.
Yauwa.
Ita ma ta Sayyid Qa'id.
Ba ta Sayyid Qa'id ba ce.
To, akramakallah.
Yauwa.
Na'am.
Bari mu ɗauko mu faɗi fatawa ta Sayyid Sistani.
Na'am.
Sai mu huce. Ko ba ka, saboda mutum waccan abin da Sayyid Qa'id ya faɗa bisa ihtiyadi na wajibi.
Na'am.
Alal ahwat wujuban ne.
Na'am.
Ihtiyadi ne na wajibi.
Akramakallah.
Tunda ihtiyadi ne na wajibi, abin da ake nufi a nan, mutum yana iya barin fatawa ta Sayyid Qa'id ya koma ga wani.
Na'am. To.
Misali, Sayyid Qa'id ya ce allura wacce ake a jijiya tana karya azumi.
Na'am.
Ya ce allurar da ake yi don ƙara ƙarfin jiki tana karya azumi.
Na'am, malam.
Ya ce allurar da ake yi ta ba mutum abinci a jiki tana karya azumi.
Na'am.
Ƙarin ruwa yana karya azumi.
Na'am.
Amma bisa ihtiya alal ahwat wujuban.
Na'am.
Bisa ihtiyadi na wajibi. Tunda bisa ihtiyadi na wajibi ne, a ƙa'ida ta fiqhu na makarantar Ahlul Baiti, in mujtahidi ya bada fatawa ya ce alal ahwat wujuban, To a nan kana da ikon ka rabu da wannan fatawar tasa ka ɗauki fatawar wani.
Na'am, malam. To, ya ba da ƙofa ke.
wanda shi kuma ba ihtiyadi yayi ba.
Na'am, malam.
To anan in muka koma ka kamar yadda nake faɗa ko Yauwa, idan za mu koma fatawar Sayyid Sistani, shi kuma anan Sayyid Sistani abin da yake faɗa.
Akan fatawa ta Sayyid Sistani. To malam, ko za mu je fasila, in mun dawo insha Allah sai Da alama lokacin kun san yawwa.
Lokaci yayi ko? To, babu laifi, Malam Abdullahi, muna iya zuwa.
In mun dawo dan sai a faɗe ta shi Sayyid Sistani ke.
To, babu laifi. Ba matsala insha
Insha Allah. Masu kallon mu, muna fatan kuna bibiyar wannan shiri kuma yana ƙayatar da ku. Za mu tafi ɗan gajeren hutu, muna dawowa, da fatan za ku dakace mu.
Ga Ramadan ya zo, tashar Alwilaya TV na murna. Ga Ramadan ya zo, tashar Alwilaya TV na murna. Da sunan Allah makaɗaici na yi nufin zan yi kasida. Ga Ramadan ya zo musulmi, Rabbi ka ƙara mini baiwa har ilhama in ida. Ni ta ibada dangina, da taimakon ka nake yin waƙa, sai ka lamince ka yarda. Da Ramadan ya zo musulmi, Rabbu ka yarje in yi waƙe ka isar gun dangina. Ga Ramadan ya zo, tashar Alwilaya TV na murna. Ya Rabbi ka ƙara tsira aminci gun safiyayye a halittu. Da Ramadan ya zo musulmi, wa albaiti tsarkaka, na riƙe hanyar ‘yantattu. Ni ta ibada dangi. Kasafi na tunuhu manzo ya ce mana, ya jama'a kar da ku zautu. Da Ramadan ya zo musulmi, na riƙe alin annabi na.
To masu kallon mu, muna jinjina gare ku kuma muna fatan ana ci gaba da ayyuka na alkhairi kan taimaka ma 'yan uwa da makwabta da sauran bayan Allah, musamman a cikin shi wannan wata ɗin, yadda manzon rahama ya yi kwaɗaitarwa sosai akan taimakawa. Sannan muna fatan Allah ta'ala ya karɓa mana dukkan ibadodinmu da muke gabatarwa a cikin wannan wata ɗin. Za mu koma wajen malam domin ci gaba da shi wannan bayani ɗin. Malam, bismillah ku.
To Malam Abdullahi, mun ji fatawa ta Sayyid Qa'id.
Akarmakallah.
Ko? Amma fatawa ta Sayyid Sistani, shi kuma kai tsaye ya ce allura da ƙarin ruwa ba sa karya azumi.
Akarmakallah. Na'am. To.
Tunda shi ma wancan bisa ta ya ce bisa ihtiyadi na wajibi.
Na'am malam.
Dalili ko a irin wannan, kada mutum ya ji kaman, ah, to ya za wannan ya ce yana karya azumi, wannan ya ce baya karya azumi.
Kaza. Akramakallah.
Bisa dalilai da mutum ya dogara da su, mujtahidi.
Na'am.
Wani lokacin idan ya dogara da dalilai iya bincikensa, sai ka ga ta wani janibi dalili bai tabbatar masa ba da zai iya cewa wannan abun bai halatta ba.
Na'am. Na'am malam.
Amma kuma abun bai fito ƙarara ta yadda za a ce ya halatta ba. Yana daga cikin dalilan da mujtahidi zai ce to bisa ihtiyadi na wajibi, ihtiyadin nan shine bisa tsantseni, taka tsantsan, cewa tana iya yiwa a gurin Allah ta'ala wannan abubuwan suna karya azumi.
Na'am malam. Na'am.
Tana iya yiwa kuma a gurin Allah ta'ala waɗannan abubuwan ba sa karya azumi.
Akarmakallah.
To amma idan ka ƙaurace musu, kaga ka kuɓuta.
Shubha ce.
Eh, ƙwarai.
Kaga in mutum ya ƙaurace musu ya kuɓuta, ya yi ihtiyadi kenan.
Akarmakallah. Ya kuɓuta.
Shi kuma wancan wala Allah shi ya gamsu da dalilansa cewa waɗannan abubuwan ba sa karya azumi.
Da ya kai gare su. Na'am malam.
Ka gani ko? Don haka sai ba da fatawa. Ka ganin shi fatawa Sayyid Sistani shine cewa da allura da ƙarin ruwa ba sa karya azumi.
Akarmakallah.
Ko da kuwa ita wannan allura ɗin an yi ta mai ƙara ƙarfin jiki ce.
To matsalaka ce kenan.
Eh, shi ma ƙarin ruwa ɗin nan ba bambanci, wai ce gishiri gishiri ne da shi ruwan ko sukari suka ko ruwan gishiri da suka ƙarin ruwa an yi shi baya karya azumi.
Akarmakallah. To wajen inda Satani kenan.
Yauwa, a wajen Sayyid Sistani kenan. Ka gani? Hakanan Ayatullah Makarim.
To akarmakallah.
Ayatullah Nasir Makarim shi ma abin da yake cewa shi ma yake cewa duka nau'o'in allura ba da wanda ake yin su ta jijiya da waɗanda suke ƙara ƙarfin jiki ba sa karya azumi.
Na'am, Shirazi. Na'am malam. To akarmakallah.
Ka gani? Sai ka ce amma sai yake cewa afuwan, dukan nau'o'in allura waɗanda ba ta jijiya ake yin su ba ba sa karya azumi a wajen fatawar Ayatollah Makarim. Amma fatawar da allurar da take karya azumi ita ce wacce za a yi ta a jijiya. A gurin Ayatollah Makarim ita kaɗai ce take karya azumi. Wanda shi kuma a gurin Sayyid Qa'id, Sayyid Ali Khamenei hafizahullah, shine cewa kawai allurar da ake yin ta ba ta jijiya ba, wacce ba ta sa ƙarfin jiki, wacce kuma ba ta ba da abinci a jiki, ita ce take ba ta karya azumi. Shi kuma wannan akasin wancan, kawai allura guda ɗaya ta wacce ake a jijiya ita ce kaɗai take karya azumi, amma sauran allurai su ba sa karya azumi. Kaga kenan anan mutum yana da ikon ya koma ga fatawar Ayatollah Makarim da kuma Ayatollah Sayyid Sistani hafizahumullah jami'an.
Ilahi amin.
Yana iya komawa ga fatawar ɗaya daga waɗannan.
Na'am malam.
Sannan dangane da abin da ya shafi shi kuma ƙarin jini. Yauwa, ƙarin jini a fatawa ta Sayyid Sistani a nan ma ya ce ƙarin jini baya karya azumi.
To akan makalla, a ƙara mutum jini.
La ishkala fihi.
Na'am.
Ba in an mutum ƙarin jini, mutum yana rashin lafiya misali, ko ma haka nan sai aka ƙara masa jini, sai ya ce baya karya azumi.
Na'am malam.
Amma a fatawa ta Sayyid Qa'id, Sayyid Ali Khamenei, nan ma ya ƙara yin ta bisa ihtiyadi na wajibi cewa ƙarin jini yana karya azumi.
Allahu akbar. To akan magana.
Kamar dai irin bayanin da muka yi a can dangane da abin da ya shafi ƙarin ruwa da allura, nan ma nafsin magana.
allura
A fatawa ta Ayatollah Makarim shine baya, na'am, a fatawa ta Ayatollah Sistani shine cewa ba matsala. Amma a fatawa ta Sayyid Qa'id shine cewa bisa ihtiyadi na wajibi wannan ƙarin jini din yana ɓata azumi. Yauwa, shi ma kuma Ayatollah Makarim shi ma ya yi ihtiyadi da cewa duk wanda aka ƙara masa jini, shi ya ce ba zan ce maka azuminka ya ɓace ba, ba kuma zan ce maka azuminka ya yi daidai ba, amma abin da yake wajibi ka kammala azumin nan, idan ka kammala shi kuma ka rama shi.
To kenan bai fidda fatawa ba dai.
Yauwa, ka gani dai ba kaman ba bambanci kenan da wannan fatawa ɗin da wancan.
Akar makalla.
To kaga a taƙaice kenan waɗannan abubuwa ɗin da suke da alaƙa, suna da
Lalle wannan bayanai gaskiya malam za su taimaka ma mutanenmu, musamman wannan hali da ake ciki na azumi.
Yauwa.
Mun san cewa kuma dai duk da yake an san wannan yani ga zafin rana, kuma akwai masu rashin lafiya sosai malam.
Haka ne Malam Abdullahi. Bayan haka kuma akwai wani dai ƙari ɗin.
Akar makalla.
Dan kafin mu je tambayar da za ka yi ta gaba akan waɗannan abin da ya shafi, ya kamata mu kammala da su ko?
To ba laifi. To ba laifi.
Yauwa, akwai tambaya ta abin da ya shafi a wancan, akwai wanda ya tambaya akan abin da ya shafi sanya turare ne ko? Akan abin da ya shafi sanya turare ko?
Eh, kun yanzu dai muna magana akan bisa ci da sha.
To shikenan, ba matsala, mu ci gaba.
Insha Allah.
Ba matsala, insha Allah.
Masu ina ganin wannan sai gaba da dai ma tambaye ta insha Allah.
To, yayi kyau, babu laifi, insha Allah muna iya.
Ga wata malam. Yanzu tambayar da muke so mu ji akar makalla amsar ta da wajen malam.
To yayi
Ita ce magana akan ci bisa kuskure.
To a nan mutum idan ya ci abu bisa kuskure yana da fuskoki daban-daban.
To.
Kuskure yana daga cikin wato abin da ake nufi a nan bisa kuskure shine
To.
Mutum ya ƙoƙarin zai wanke bakinsa misali.
Na'am malam.
Kaga ba sha yake so ya ba, yana son ya wanke baki ne ko ya kurkure baki, sai ruwa ya tafi.
Akramakallah. To akramakallah.
Kaga kuskure ya yi a nan.
Eh, kuskure, eh.
Kuskure ne.
Eh.
Zai ma'ana abin da ake nufi a nan, zai yi wani abu sai ya kuskure, sai ya aikata wani abu daban.
Akramakallah. Na'am.
To a nan shine aka ce an rarraba.
To.
Ka gani ko? Aka ce idan mutum ya zamanto cewa ba da nufi ya zo ba, misali ya zo zai kuskura baki saboda zafi ya dame shi, ƙishirwa ta dame shi, sai yake nufin ya kuskura baki, ya zuba ruwan kuma bisa kuskure sai ruwan ya tafi maƙogwaro, ba ganin dama ya ba.
Na'am malam. Akramakallah. Akramakallah. To na'am, ba da niyya ba.
Ana aka ce to azuminsa ya karye.
To bisa kuskure.
Azuminsa ya karye amma babu kafara.
To akramakallah.
Idan mutum ya zo zai yi alwala, amma alwalan nan zai yi sallah a zahar ne, zai yi sallah ta wajibi.
Na'am. To. Akramakallah.
Aka ce sai ya zuba ruwa zai kuskura baki. Ai ka san mustahabi ne mutum zai alwala ya kuskura baki ko?
Haka ne, mustahabi ne.
Akwai kuskuren baki ko?
Ƙwarai.
Mustahabi ne.
Na'am malam.
Yawwa, mutum ya zo zai wannan kuskuren bakin, amma alwalar da ya yi sallah zai yi ta wajibi, a zahar, la'asar, magariba, isha, asuba, ɗaya daga cikin waɗannan salloli zai yi.
Gafarta malam. Na'am. Na'am malam.
Sai ya zo kuskura baki.
To.
Da ya zo kuskura baki, sai ya ruwan ya bisa kuskure sai ya haɗiye ruwan ya wuce.
Ya wuce. Ya Allah.
Sai ruwan ya wuce.
Na'am malam.
To a nan aka ce tun da sallah ta wajibi ne, sallah ta wajibi a fatawa ta Sayyid Qa'id shine cewa a fatawa ta Sayyid Qa'id, idan barin jero na farko, idan ya kuskura baki ne domin ya samu ya dan samu sanyi-sanyi a bakinsa, amma ba zai sha ba, zafin rana, kishirwa ta sa ya kuskura bakinsa, amma ruwan nan ya tafi, aka ce to wannan azuminsa ya karye a fatawa ta Sayyid Qa'id.
Zai yi, na'am. To. Na'am. Na'am.
Dole ne ya rama wannan azumin.
Na'am.
Kaji ɗaya kenan.
Akramakallah.
Hakanan bisa ihtiyadi na wajibi a fatawa ta Sayyid Qa'id, mutumin da ya zo zai yi wata alwala wacce alwalan nan mustahabbi ne, ai mutum ya zama yana da alwala ko da yaushe ko?
Ƙwarai, haka ne.
Misali hakan nan ana son mutum mumini ya kasance ko da yaushe yana zaune da alwala.
Da alwala. Na'am.
Ko ya saba yin alwala ya zauna da alwala.
Akramakallah.
Ta kamar yadda yake mustahabbi, sai je zai yi alwalan nan, amma ba sallah zai yi daga cikin wajibabbin salloli ba, ko kuma sallan nafila zai, ko ƙur'ani zai karanta, ko wani abu zai yi, ba sallah ta wajibi ba. Ya je alwala, garin kuskure baki sai bisa kuskure sai ruwan nan ya wuce.
Akramakallah. Ya wuce. Na'am.
Nan ma ce bisa ihtiyadi na wajibi ya rama azumin nan.
To na'am.
Azumin sa ya karye, ya rama. Amma yauwa, amma idan ya zamanto cewa alwala ce ta sallah daga cikin sallolin nan wajibabbu, ya zo zai yi kuskura baki sai ruwa ya riga ya shige cikin makogaro, haka nan aka ce to baya karya azumi.
Ba kafara. Akramakallah.
Fatawa ta Sayyid Qa'id.
To abin da za mu so mu ji na gaba shine akramakallah magana akan ci ko sha amma bisa wani abu.
Na na na. To magana akan ci ko sha ɗin nan, idan mutum ya zo ya ci abu,
To.
kamar yadda muka faɗa, duk mutumin da ya zo ya ci wani abu, ya ci abu ko ya sha wani abu yana sane, azuminsa ya karye.
To. Na'am. Akramakallah.
Kuma baya ga ramuwa, wajibi ne ya ba da kafara, wajibi ne ya kafara.
To. Na'am.
Amma idan mutum, mun faɗa a baya, idan mutum bai san cewa cin wani abu ko shan wani abu yana karya azumi ba, a nan menene hukuncinsa?
Akramakallah.
Hukuncinsa shine azuminsa ya karye amma babu kafara.
Na'am.
Idan kuma mutum ya zamanto cewa ya manta ne,
Akram. Gafarta malam.
ya zo yana azumi sai ya sha'afa, kawai sai ya ɗauki abu ya sha, musamman farko-farkon azumi ana samun irin wannan matsala, haka ne ko?
Akramakallah. Eh, haka ne malam sosai.
Musamman farko-farkon kafin a saba akan sami irin wannan matsala.
Kafin ya yi ta'awud. Na'am akramakallah.
Mutum dama an saba tsawon shekara ana ci da sha, kawai sai mutum ya zo ya ɗauki wani abu sai ya ci ko ya sha.
Ya ɗauki wani kofi.
To kaga wannan bisa mantuwa ne.
Gafarta malam. To.
To nan fatawar duka marja'ai mujtahidai suna cewa wannan Ci da ya ko sha da ya, azuminsa bai lalace ba.
To.
Azuminsa bai lalace ba, don haka tunda azumi bai lalace ba, ba magana za a yi ramuwa.
Wannan duka Duk fatawa ta maraji'ai na makaranta Ahlul Baiti.
Yawwa, gaba ɗayansu haka suka ce, in dai bisa mantuwa ne. Bisa maraji na makarantar Ahlul Baiti.
Akan makalla, na'am.
Mutumin da ya zo ya manta yana azumi, ya manta da rana ne.
Akar makalla.
Ko?
To.
Ka gani ko? Ya manta yana azumi.
To.
Kawai sai ya ɗau wani abu ya ci.
Na'am.
To wannan ɗaukan bisa ya manta ne yana azumi ɗin, to ko kuma wannan mantuwa da yana azumi ɗin, to ya sa azuminsa bai karye ba.
To.
Kuma babu ramuwa a kai.
Na'am.
Yauwa. Idan kuma mutum yana cikin cin wani abu, ya manta azumi yake, sai ya ɗau abinci yana cikin ci, ko ya ɗau wani abu yana cikin sha, yana tsaka da ci ko yana tsaka da sha, sai ya tuna.
Na'am. Ya Allah. To.
Aka ce to a nan ruwan da ke bakinsa sai ya watsar da shi, lomar da ke bakinsa sai ya fitar da ita.
Ya yi baya da shi. Na'am.
Idan yana tsaka da ci sai ya tuna, kuma duk da haka sai ya haɗiye, ko yana tsaka da sha sai ya tuna sai ya haɗiye, to nan ya karya azumi da gangan, baya ga ramuwa zai yi kafara.
Sai ya da shi. Akar Ya Allah. To.
Amma idan yana cikin tauna abincin ko yana cikin shan ruwan sai ya tuna fa, "Ah, subhanallah, ashe azumi nake yi," to sai ya fitar da ruwan, ya fitar da abincin da yake cikin bakinsa, shikenan azuminsa ya yi, ba shi da ramuwa.
Na'am. Ya yi waje da Na'am. Akar
Amma in ya haɗiye kamar da na faɗa, yauwa, to wannan azuminsa, in ya haɗiye azuminsa ya karye. In kuma da ya tuna bai haɗiye ba, to azuminsa yana nan, ba shi da ramuwa. Sai mata magana da ake cewa yanzu kai kana tare da mutum ana azumi a watan Ramadan, sai ka hango shi ya ɗau abu zai ci.
Na'am. To.
Aka ce wajibi ne ka ce masa kai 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 kai, azumi kake yi, kada ka ci kaza?
Na'am.
Aka ce wajibi ne sai ka tunatar da shi?
To.
To ana aka ce ba wajibi ba ne. Fatawa ta Imamu shine hamma ta sai da ba wajibi ba ne.
Na'am.
Dan ka ga mutum ana azumi zai ci abu, ka ce kai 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 kai,
Wani azumi yake.
Abin da yasa akwai wani abu akhlaki a cikin wannan al'amarin.
Na'am, akram.
Na farko, tana iya yiwa dan kaga mutum zai ci wani abu, tana iya yiwa fa yana da wata larura ce. Duk da cewa mutum in yana da larura, saboda girmamawa ta azumi na watan Ramadan, bai kamata ya fito Gaban jama'a rana tsaka, saboda alfarmar wuni na watan azumi, sai ya zo ya kama cin wani abu ko shan wani abu.
gaban jama'a. Na'am malam. Akar makala. Na'am
Shi sa ake son masu uzurin da ya zamanto cewa ba larurar sai sun ci abu gaban mutane, to ana so su ɓoye cin ci da sha ɗin saboda alfarma da girma na shi watan Ramadan.
shi wannan Na'am.
To kai kuma da ka je, wala Allah wani guri ka gan shi a zaune, kai kai kai, ka ce masa mala azumi kake, aka ce ba, ko kuma ka ce a ce sai ba kuma a ce kada ka tuna matar da shi Ba wajibi ba ne, amma kuma ba hanawa aka yi ba.
Ba wajibi ba ne dai. Na'am.
Ba hanawa kuma aka yi ba. Na'am, kana iya ganin sa cewa a wannan ai mutumin arziki ne, ai tana iya wa mantawa ya ce a gafata mala, ai ko wani a ka manta azumi ne ko, sai ce a subhanallah, wallahi na manta.
Ta yi ko akwai larura ko rashin lafiya matafiyi ne.
Ta iya ko kuma yana ce a Na sani azumi ne, amma da yake ni ina da larura kaza da larura kaza, ya halatta ya sha ya ci ya sha.
Kenan a taƙaice akan kalla kuna so dai ku ce azannu bil mu'minina khairan.
Yawwa, shi ne ai akwai ka'ida da muke da ita a fiqh na Ahlul, shine cewa wato asalatu siha fi amalil mu'min, ko cewa mumini in ka gan shi yana aiki a bisa ka'ida, asali in dai ba sabo ba, ba kangarewa ya ba, To ba zai zo a ce ana azumi kuma rana tsaka ya zo ya ci abinci ba hakan nan kuma ba shi da larura.
Akan makalla. Na'am, akan makalla.
Ko ka ga mutum, misali da mutum zai ga mutum da mace yana tafiya, sai ya ringa ganin cewa wannan an kai wannan matar da ƙyar in matarsa ce, kai ƙarshen ta matar banza ce, bai dace ba, bai halatta a yi haka ba.
Kaza Na'am.
Ko in ba ta bayyana maka ba cewa a'a wannan ba matarsa ba ce, to na me yana ka bi shi kana bincike su wannan matarsa ce ba matarsa ba?
Ba naka
Abin da mutanen mu suke cewa sa ido.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Akwai sa'ida.
Yauwa. To alayi halin dai wannan kenan.
Na'am, malam.
Na'am.
To ba laihi malam.
Na'am.
To akar makalla, kun yi magana akan cewa haɗe abu Idan mutum ya manta ko abin to nan akar makalla za mu iya cewa wata abu tambaya tana iya shigowa. To ya magana zancen majina kenan?
Wannan ba matsala ba, majinar da take makirjin mutum dan ya haɗiye yawo ko majinarsa, in dai ba abu ya fito ya tara ya zo kuma ya haɗiye ba.
To.
Yauwa, amma dan abin majina da take ƙirjin mutum duk wannan babu wata matsala.
Na'am, akramakallah.
Yauwa.
To malam, muna godiya. To malam, kama ana mana ishara lokaci ya sake.
To ya ƙare gaba ɗaya?
To saura minti 2 dai haka.
To bisin ba matsala, muna iya matsala gaba.
To babu laifi malam. To malam, mas'ala ta gaba ita ce akan magana akan ci ko sha amma bisa tilasta.
To ana akwai abin da ake ce masa al'ikira.
Na'am, Eh, haka ne.
Tilastawa. Mutum ya zo ya ce maka ka ci ka karya azumin nan, ko ka sha wannan abin, ko ka ci wannan abin, in ba haka ba zan harbe ka. Musamman yanzu da ake take da nafin.
Eh, inna lillahi.
Ko a Najeriya ko da ake take da nafin a ce an sace mutum.
Na'am, ƙwarai. Ai ma Nigeria ɗaya ba malam, ai abin ya watsu ko ina.
So Allah ya rufa asiri.
Musamman ma ƙasashen mu miskinai ko mazalumai na Afirka ma.
Allah ya kawo mana ɗauki. Allah ya kawo mana ɗauki. Da alfarma annabi da ahlul al'umma da ya kamata ta gane.
Lalle abin sai dai addu'a. Allah wannan fitina.
To yanzu idan mutum aka tirsasa shi aka ce sai ya aikata wani abu da yake karya azumi, ko ya yi ko a halaka shi ko kuma a cutar da shi din, cutarwar da yake misali cutarwar da ya a bisa al'ada wannan abin aiwa mutum wannan abin an cutar da shi ko, to aka ce to wannan zai iya karya azumin, amma fa azumin ya karye.
Akramakallah. Ya fita malam. Za ta keta alfarmashi. Na'am. Na'am.
Kafara ce babu, daga baya sai ya rama azumin.
Na'am. In tilasta shi.
Lokacin da ba za a tirsasa an aka tilasta masa aka ce sai ya karya azumi.
To. Na'am, akramakallah. To, eh.
Ko akwai waɗanda ma aka kama su aka suna azumi, sai aka ce sai aka tirsasa su sai sun sha wani abu ko sai sun ci wani abu. To in suka ci ko suka sha, to shikenan azumi ya karye, amma za su rama, babu kafara a ciki. Hakanan.
Akramakallah, anan kenan da mutum zai kiya kuma wani abu ya same shi wannan.
Ai sun tsorata shi saboda in bai yi ba abin da suka ce, yana tsoron za su iya cutar da shi.
Za su ci. Eh, haka ne.
Ko sun ce yi kaza, in ba kai ba za a yi maka kaza, kuma yana tsoron fa in za a iya masa wannan abu, wa illa wanda bai isa ya maka wani abu ba. Ko ma'ana ba a ce mutum aka ce ka karya azumin nan ko a kashe ka ko a harbe ka, ce a harbe ni din ba zan karya azumi ba, a'a. Aka ce sai mutum ya karya azumin.
Na'am.
Ko?
A tare gaba kenan.
Eh, sai mutum ya karya azumin.
Na'am.
In Allah ya raya shi bayan azumi sanda ba a tirsasa shi ba sai ya rama wannan azumi ɗin, ko?
Da To a san malai ba laifi, eh.
Yawwa. Don haka idan ya zamanto cewa lokacin misali da za a ce cinye wannan abincin ko a yi maka kaza, ka tsorata din kuma wani saboda ai tsoro yakan zo idan wanda ya tirsasa ka zai iya cutar da kai.
Ƙwarai.
Ko? To yayin da wanda ya tirsasa ya ce ci ko ka sha ko in maka kaza, ana cikin ci sai kuma tsoron ya kauce, ma'ana ko wancan ya tafi ko ya rabu da mutum, to a sannan iya loma ko makwarwar ruwan da take bakin mutum ko iya sai ya fitar da ita, in ruwan ne shi ma sai ya fitar da shi. In ba haka ba yanzu kuma tunda ai yanzu tilastawa ta kauce ko, idan kuma ya ci da haka ya ƙarasa ci, to shi kenan nan kuma ya yi ganganci kenan, baya ga kafara, baya ga ramuwa zai yi kafara kenan.
Eh, ƙwarai. Na'am, akramakallah.
Sannan akwai abin da ya shafi, ban sani ba, akwai abin da ya shafi muna da lokaci?
Lokacin ya riga ya halinsa.
To in ba mu lokaci sai mu bari sai shiri na gaba.
To. To ba laifi mana.
Na'am.
Ban san ko akwai wani abu mai muhimmanci kuke so ku faɗi.
Eh, to shine dangane da abin da ya shafi taƙiya.
To.
Ko da yake mu bari insha Allah.
Wannan amalan a bar shi lokaci na gaba sai tunda abin da yawa.
Eh, a bar shi saboda watakila wani Yawwa.
Insha Allah.
Yawwa.
Muna godiya sosai malam.
Ya yi kyau insha To, na gode.
Allah ya biya. Insha Allah. To masu kallon mu, muna fatan za ku sake dakata, za mu sake koma hutu. Muna fatan za a shiri domin ba da gudunmawa ta kira da kuma tambaya ko neman ƙarin bayani dangane da abubuwan da malam ya bayyana. Da fatan za ku dakace mu.
Watan Ramadan ya zo mi bautar Allah ta'ala.
Watan Ramadana ya zo mu yi bautar Allah ta'ala.
Sunan Allah na faru wanda ya yi tsuntsu da sauro. Waƙar Ramadan muka tsaro bautar Allah ta'ala.
Watan Ramadana ya zo mu yi bautar Allah ta'ala.
Ƙaro salati ga Muhammad abban su fati, ka sanyo alubaiti ‘ya'yan manzo rasula. Watan Ramadana ya zo, mu yi bautar Allah ta'ala.
Gaisuwar mu ga Shehu Usmani, sannan da Imamu Khumaini, da Zakzaki Sharufuddini, mabiya Allah ta'ala.
Watan Ramadana ya zo, mu yi bautar Allah ta'ala. ‘Yan uwa masu sauraron mu, baitoci ne muka samu, ku biyo mu cikin waƙenmu kan bautar Allah ta'ala. Watan Ramadana ya zo, mu yi bautar Allah ta'ala.
A da farko dai mu gane azumi dai wajibi ne akan daga mukallafi ne bayan Allah ta'ala.
Watan Ramadana ya zo, mu yi bautar Allah ta'ala. Akan duk mukallafi ne, sannan mai hankali ne, kuma mai ikon yayi ne bayan Allah ta'ala. Watan Ramadana ya zo, mu yi bautar Allah ta'ala.
Faman kana minkum marida aw ala safarin ba'ida fa'idatun min ayyamin bayan azumin farilla.
To masu kallon mu, barkan mu dai da sake dawowa. Kuma bisa dukkan alamu lokaci yayi na karanta saƙuna naku wanda kuka turo, saboda haka malam za mu karanta saƙuna insha Allah.
Ya kyau malam.
To saƙonmu na farko wanda ya fito mana daga wani bawan Allah yake cewa assalam madadin to muna fatan kuna lafiya da fatan alkhairi da fatan Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. To ilahi amin. To sai wannan mai tambaya daga gaba yake cewa assalam Alwilaya TV, muna muku fatan alkhairi, muna godiya kuma muna fahimtar bayanan ku ɗaya bayan ɗaya. Allah ya saka da alkhairi, muna godiya, Allah ta'ala ya sa a tashi lafiya. To muna godiya sosai da wannan saƙo naku masu kallo kenan. To sai wannan mai saƙo na gaba wanda ya fito mana daga group ɗin Alwilaya TV Hausa yake cewa muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Sako daga Suleiman Injiniya. To muna godiya ƙwarai sosai da wannan sako naku masu kallo. To sai wannan mai sako na gaba wanda ya fito mana daga wani bawan Allah yake cewa salamu Alwilaya TV Hausa, muna fatan Allah ta'ala ya ƙara ba da kariya. To ilahi amin, muna godiya sosai. To sai wani mai sako na gaba yake cewa da fatan Allah ta'ala ya kwato mana jagoran Sayyid Ibrahim Yakubu El-Zakzaky. To ilahi amin. To mallam, ina ganin zan dawo gare ku kenan ko?
Na'am.
Yawwa, insha Allah. Tambayar da muke so mu tambayi akan makalla shine magana ɗin insha Allah akan taƙiyya.
Na'am.
Da mutum zai ci ko ya sha bisa taƙiyya, shi ya hukunci sai yake kenan?
To abin da ake magana dangane da abin da ya shafi mutum ya ci ko ya sha bisa taƙiyya, kamar yadda muke wasu su ne wa ita taƙiyya fassara Kamar mummunar fassara.
Na'am. To. Na'am.
Har sukan zargi mabiya makarantar Ahlul Baiti da cewa suna yin munafunci.
To akan
Ko cewa wai 'yan Shi'a suna yin munafunci, suna da wani abu sunansa taƙiyya.
To.
To a taƙaice in abun mai magana ne taƙiyya, ba bahasin taƙiyya za mu ba.
To.
Amma a taƙaice ita taƙiyya ɗin nan Hukunci ne daga cikin hukunce-hukunce wanda yake a makaranta ta Ahlul Baiti. Aƙida ce cewa, kuma wannan aƙida ce ta musulunci, yayin da mutum ya samu kansa inda za a cutar da shi ko inda za a iya haifar masa da matsala sakamakon an fahimci cewa shi mabiyi ne na makarantar Ahlul Baiti, to ya halatta gare shi a wannan guri ya zamanto idan yanayi tana da hukunce-hukuncenta ta kiya, ina ake yin ta, ina ne ba za a yi ta ba.
Na'am malam. Na'am malam. To. Na'am.
Ko to mutum ne yana tare da mutane za su cutar da shi in sun gane cewa shi mabiyan makarantar Ahlul Baiti ne.
Shi mabiyan makaranta ne. Na'am malam.
Don haka kamar yadda muka faɗa yadda ake shan ruwa, mun faɗi lokacin shan ruwa a fiƙihu na makarantar Ahlul Bait, ko cewa akwai lokacin da ake shan ruwa.
Yawwa to. Na'am. Ƙwarai. Eh, sosai.
Wataƙila a gari sukan sha ruwa, gashi kana kallon rana kuma kana kallon wannan jan haske na gabas bai gushe ba, wanda yake mu kuma sai an wannan jan haske ɗin.
Eh. To malam, akwai malama Hawa Isa ta kira amma wayarta ta samu matsala.
To babu laifi.
Yawwa, to insha Allah malam.
To a wannan lokaci aka ce mutum lokacin da za su sha ruwa ɗin, shi lokacin shan ruwansa bai ba.
To akramakallah.
Amma idan ya sha ruwa za su ce a wannan kaza, za su iya cutar da shi.
Eh.
Dan akwai waɗanda na gani yawa, musamman in ka kalli Wahabiyawa, su wato sun ɗaura wa kansu ma cewa abin da suka abin da suka ɗaukan wa kansu ma kawai daga an ce wannan Shi'a ne, mabiyan Ahlul Baiti ne, kawai shi kenan ya halatta a kashe shi, ya halatta a cutar da shi.
A idan bai sha ba kenan. Eh. Na'am. Wanda wani ra'ayi wanda ba irin nasu ba. Inna lillahi. La hawla wala quwwata. Kai wannan malam, eh?
Ka gani ko? Haka ne ko? Haka suke.
Alhala Allah ya ce la ikraha.
Eh, la ikraha fi din. To mutumin da ya waye gare irin waɗannan mutanen da ba za su gane ba, ba sa fahimtar, ko sun ɗauka kawai su su ne musulmi, su su ne mutane, ba za su fahimta ba.
Inna lillahi. Kai. Eh. Akramakallah. Eh.
Kaga wajibi ne gare shi ma ya ɓoye aƙidarsa a nan wajen.
Eh. Na'am malam.
To in ya sha ruwa tare da su lokacin da suke sha, wanda mu kuma a makarantar mu ba lokacin shan ruwa bai ba, yauwa, to a nan azuminsa ya karye.
A buƙata a ɗan ƙara jinkirta. Na'am. Na'am.
Amma daga baya.
Yawwa malam, sai akwai Malam Mustapha Samallayi.
Yauwa.
Assalamu alaikum Malam Mustapha, barka da shigowa cikin wannan fili.
Barka ka dai malam.
Barkan mu dai, da fatan kuna lafiya.
Karamakallah, muna tambaya ne ga malam
Bismillah.
ga matsayin aya na Alƙur'ani da ke ce a cikin musu ya muku mu ilal laili.
Atim thumma atimma siyama
Mahi rinjayen
Thumma atimma.
ila al-layl.
ƙasashen duniya sukan sha ruwa in suna ɗauke da azumi da yin kiran sallah da yin kira kayan sallar magariba.
To.
A matsayin na mutane masu suke riƙe da mazhabar Ja'afariya suna shan ruwa bayan sallar magariba lokacin da duhu ya sauka.
To.
Meye matsayin kingin mutane na duniya waɗanda suke shan ruwa ɗinnan kafin sallar magariba?
To. Ba laifi. Malam yayi yawwa, malam yayi tambaya ku insha Allah.
Meye matsayin azumin su?
Za a miƙa ta wajen malam. Muna godiya sosai Malam Mustapha da wannan tambaya taka. To malam, ban san za a rage wasu tambayoyi ba ne ko ko?
To wannan malam na ƙarshe ya sunansa wannan malam?
Malam Mustapha sunan shi.
Malam Mustapha, kafin sa wanne ne ya ma?
To kafin shi akwai Malam Ahmad daga, to muna tare da Malam Hussein daga Potiskum. Assalamu alaikum Malam Hussein, barka shigowa cikin wannan fili.
Amma alaikum salam. Malam Hussein ne daga Potiskum.
To yayi kyau, barka da zuwa dai, da fatan kuna lafiya.
Yawwa. Yawwa.
Bismillah, muna jin ka.
Hello?
Muna jin ka, bismillah.
Yawa, tambaya ne nake so na yi a malam.
To aha. Bismillah, muna ji, muna ji.
Hello?
Bismillah malam.
Ci gaba da magana. Ya Allah. Malam Hussaini, muna fatan za a yawwa malam ku rage tambayoyi saboda lokacin kun san gudu yake.
Wannan to wannan malama ya sunanta? Malama daga Hajiya daga Ghana ko?
Wannan hajiya daga Ghana. Yawwa, eh, insha Allah.
To sai a tsaya mu ba da amsa ko?
To yayi kyau asanta.
Yauwa.
Eh.
To malam Hajiya daga Ghana da yau ta yi wannan tambayar cewa al'ada ta zo mata ko yau farkon azumi har zuwa kamar kwana 7 ko jini ya ɗauke, kuma bayan kwana 20 sai jini ya dawo.
Farkon azumi. Eh. Na'am.
To a taƙaice wannan jini zai iya zama na haila ne.
Na'am.
Misali a fiƙihu na makarantar Ahlul Baiti, idan mace ta yi jinin haila ta gama adadinta sai ya ɗauke.
Akramakallah. Na'am. Na'am.
Idan ya ɗauke sai bayan kwana 10 sai wani jinin ya zo.
Eh. Na'am.
To wannan jinin zai iya zama na haila ne.
Na'am, fasila kenan kwana 10.
Misali yauwa, yauwa, musamman in ya zamanto cewa yana da siffa ta jinin haila ɗin, to zai iya zama jinin haila ne.
Eh, na'am. Na'am.
Yauwa. Amma idan ya zamanto cewa mace ta yi jinin haila Sai ya ɗauke, bayan ta kammala ya ɗauke, bayan kuma kafin kwana 10 sai ya dawo. To kaga wannan jini ne na istihaza.
Na'am malam.
A taƙaice abin da nake so na ce malama, idan kina da al'ada, kin saba daman ga ayyanannen lokacin da jini yakan zo miki, sai ya zo ya yi kwanakinsa sai ya ɗauke, bayan kwana 10 zuwa sama sai kuma jini ya ƙara dawowa.
To akram. Mhm. To. Na'am. Mhm.
To wannan jinin in yana da siffar jinin haila, to tana iya wa yanzu al'adar ki ta canza kenan.
Mm. To.
Sai su ki masa hukunci da cewa wannan jinin na biyu da ya zo bayan kwana 10 to jini ne na haila.
Ho.
A taƙaice bisa wannan tambaya taki, wannan jini naki jini ne na haila, matuƙar bai ƙasa da kwana 3 ba, kuma da ya zo bai huce kwana 10 ba.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
In ya yi ƙasa da kwana 3 to ba haila ba ne wanda ya dawo ɗin, wannan sabo da ya dawo.
To. Na'am, eh.
In ya yi ƙasa da kwana 3 ba haila ba ne.
Na'am akram. Mhm.
In kuma da ya zo ya kama tiryan tiryan ya kai kafin kwana 10 ya ɗauke, to dukansa haila ne.
Mhm. Bale.
Idan kuma ya wuce kwana 10, iya na kwana 10 shi kaɗai ne haila.
Na'am.
Wanda ya ƙaru akan kwana 10 kuma sunansa istihaza, sai a aiki na mace mai istihaza.
Eh. Ba laifi malam. To akramakallah.
Na'am.
A san da kenan yanzu ita wazifa ta tantance wani ne wanda ya dawo yana da siffofin.
Yawwa, yawwa, yanzu sai ta duba ta. Yawwa, wanda ya dawo ɗin nan da ya dawo mata ya yi ƙasa da kwana 3 ko ɗaya kenan.
To. Mhm. Na'am.
Sannan in ya yi ƙasa da kwana 3 to ba shi ba ne. In kuma da ya zo ya samu kwana 3 to alhaila ne.
To.
In ko kuma ya huce kwana 3 bai ya kai har zuwa kafin kwana 10, to duk wannan za ta yi masa hukunci da cewa haila ne.
Na'am. To ba laifi malam.
Yawwa.
Muna godiya ƙwarai.
Sai maganar ta wannan Malam Ahmad.
Yauwa ƙwarai.
Ko Malam Ahmad yake cewa idan mutum yana so ya yi alkhairi amma yana jiran albashi, albashin bai zo ba, sai ya je rancen kuɗi alkhairin da shi.
Ƙwarai. Mhm. Albashi. Eh. Yauwa.
To kaga wannan daman ba a wajabta maka cewa dan kana so kai alkhairi sai ka je kai rance ba.
Ahsan. Akramakallah. Mhm. Akramakallah.
Amma saboda irin kyautatawarka, saboda kirki da kake da shi, alkhairin da kake da shi, har ka je kai rance kai alkhairi, wannan ka samu lada kan lada.
Na'am. Mhm. Akram.
Haka ne ko ba haka ba?
Na'am.
Ka samu lada, Allah ya saka maka da alkhairi, sai dai Allah ya hore maka ɗin ka biya bashin da karanta.
Akramakallah. Da yi da yake shi. Ka biya. Na'am malam. To ba wani ba na'am.
Yawwa, ba wata matsala, ba aibu a cikin wannan, falala ce ma a cikin abin da.
To babu laifi malam. To yayi kyau, ya Allah biya shi to malam.
Yawwa. To sai kuma Malam Mustapha.
Malam Mustapha mai tambaya.
Malam Mustapha ya ce matsayin waɗanda suke shan ruwa kafin magariba.
Mhm. Eh.
Kaman akwai zama guda da muka yi, shiri guda da muka yi akan hukunci na wannan ganin wata, au na afuwan na magariba, na cewa mun ƙara bayani akwai wasu abubuwan da ban faɗa a can ba.
Eh ƙwarai sosai. Na'am. Mhm. Dangane da wakatin lokaci. Mhm. Na'am.
Aka ce akwai al-ghurub at-takwini, akwai kuma al-ghurub ash-shar'i.
Na'am akram.
Akwai faɗuwar rana na takwin wanda aikace mun ga rana ta tafi yamma tana fakuwa ko?
Mhm. Ta faɗi. Mhm. Mhm. Na'am.
Akwai kuma al-ghurub ash-shar'i, faɗuwar rana na shari'a.
To.
A fiƙihu na makarantar Ahlul Baiti mashuhuri shine ba ana shan ruwa ba ne idan rana ta faɗi irin yadda ake gani a gabas akwai jan haske, sannan kuma a yamma akwai ragowar kaskon rana.
Akramakallah. Na'am. Mhm. Na'am malam.
Bai halatta a sha ruwa a wannan guri ba amma a wannan lokaci, amma a fiƙihu na makarantar Ahlul Baiti.
Na'am malam.
Don haka wajibi ne sai wannan haske na gabas ya kauce, au jan haske na gabas ya kauce, sannan kuma wannan rana ɗin ta faku, sannan ne za a yi abin, za a sha ruwa, sannan ne za a yi buɗe baki.
Mhm. Eh. Na'am malam. Mhm.
Amma waɗanda su a maza wannan fiƙihun makarantar Ahlul Baiti kenan. Amma waɗanda su kuma suna da mazhabar su, muna cewa mu mun yarda da ku je ku yi mazhaban mu, ma mu mazhaban mu, illa iyaka kar ku ce mana ba za mu yi tamu ba.
To.
Shine kaɗai abin da muke faɗa.
Akramakallah. Na'am. Shi abin da yake istidlali Qur'ani ya ce.
Yawwa, yawwa, mu mun yi istidlali, mun kafa dalilai, muka ce in dai haƙiƙanin Ƙur'ani za a bi, in dai haƙiƙanin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama za a bi, to wannan lokacin da makarantar Ahlul Bait take shan ruwa, lokacin da Shi'a suke shan ruwa, shine lokacin da ya dace da Ƙur'ani, ya dace da sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallama.
Na'am. Mhm. Na'am malam. Akramakallah. Alayhi. Na'am. Na'am. To. Akram. Na'am. Ƙwarai. Na'am.
Mun ji Umar da Uthmanu, khalifofin da makarantar Ahlus Sunna ta yarda da su, su ma suna shan ruwa ne a irin wannan lokaci da muke sha.
Na'am. Suna sai bayan. Akramakallah. To ba laifi malam.
Haka ne ko?
Ƙwarai haka yake.
Yawwa, amma yanzu waɗanda suke ganin ga nasu da za su yi, mu ba mu hana su ba, Allah ke karɓa azumi.
To akram. Na'am.
Yawwa, ba namu ba ne yanzu mu ce musu yanzu ku je ila jahannama wal iyadu billahi.
Kenan ba na'am ba ne mace. La ilaha.
A'a, Allah ke karɓa azumi idan ba su fahimce mu ba, suka.
Na'am. Eh.
Yi to Allah ke karɓa azumi.
Muna fatan ma za
Amma wanda ya fahimce mu fa ya gane gaskiya muke kuma bai karɓa ba, shi ma dai hukuncinsa yana wajen Allah.
ya gane Qur'ani ya ce a taimaka mu.
Ba ma kaiwa aljanna, ba ma kaiwa wuta.
Babu Ba laifi malam.
Illa mu faɗa abin da Allah ya sanar da mu kawai.
To malam, muna godiya. Allah saka da alheri.
Yawwa, insha Allah, Ilahi.
Malam, ga tambaya wani bawan Allah ta shigo yanzu.
To, Bismillah.
Yawwa, shine mutum yake cewa kamar mutum ya karya azumi, yani ya ci abinci amma bisa abin da suke karya azumi dai masana. To zai kame ne koko zai ci gaba da cin abincin shi?
Yauwa, shine abin da muka faɗa, duk wanda ya aikata abin da yake karya azumi, aka ce idan aka ce azuminsa ya karye a wannan yanayi, to kuma ba ana nufin dan azuminsa ya karye sai ya ci gaba kuma da abin da ya ga dama ba.
Na'am malam.
A'a, idan mutum ya aikata abin da ke karya azumi, misali abinci ya ci bisa ganganci, yana sane ya ci abinci, ko ya sha wani abu yadda yana sane, kaga azuminsa ya karye. To a sannan wajibi ne ya kame bakinsa daga ci da sha da aikata duk wani abu da yake karya azumi.
To ba lahi malam.
Yawwa.
Muna godiya. To wannan tambaya ta fito ne daga Idris Muhammad, muna fatan ya ji wannan amsa da kuka bayar kenan.
To, masha Allah.
Yawwa, to insha Allah kenan. Yawwa, to babu lahi, akwai mana malam mai kira, akwai malam mai goro daga Hadeja. Assalamu alaikum, malam mai goro.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To barkanmu dai, malam mai goro. To ya Allah, malam mai goro daga Hadeja, muna fatan za a waiwayo domin jin taku gudunmuwa insha Allah. To malam, bari in ƙara duba cewa ko akwai wasu saƙonnin ko sun shigo. To ga wani saƙo da ya fito daga group ɗin Alwalaya TV Hausa, yake cewa daga Zainaba Abubakar. To akwai Malam Ahmad daga Nigeria. Assalamu alaikum Malam Ahmad, barka da shigowa cikin wannan fili.
Wa alaikum salam.
To Malam Ahmad, barka mu da wannan lokaci.
Yawa malam, kana lafiya ya
To lafiyar mu lau, barkan mu dai baki ɗaya.
Ya hidindimu kuma ya fama da jama'a?
To sannan ku dai, alhamdulillah, barkan mu dai baki ɗaya, sai godiya.
To Allah ya dafa mana.
Ilahi amin.
Wani yawa, barka kuma malam.
Muna jin ka, bismillah.
Ya fama da jama'a?
To Alhamdulillah, bismillah ku, muna jin ku.
Ya ibada? Masha Allah, ina so na yi wannan tambayar ne ga malam.
To bismillah, Allah sa an san.
Dangane da wani al'amari haka. Wani bawan Allah ne yake mana wannan tambaya da muka ci da shi zuwa ga.
To.
So tambayar
Muna jin ka, bismillah.
Tambayan da yake da shi shine ya rayu tsawon lokaci da mahaifinsa. Tsawon lokacin nan da ya rayu da mahaifinsa, ya kasance yana kyautata mashi ƙwarai da gaske, kuma mahaifinsa yana sa masa albarka.
Na'am.
Da mahaifin zai rasu, ina ga kwana ɗaya ko biyu kafin mahaifin ya rasu ma ya yi samar albarka.
Na'am.
Washe ana ranar da kamar mahaifin ya rasu ko kwana 2 hakan nan, da ya zo sai ya samu mahaifin cikin ɓacin rai sosai haka, ran shi a ɓaci.
To malam, ko zai kai a ƙara daga sauti?
So Gaisa har ya nemi izini akan zai tafiya, ya bashi, ya ce ba sai a dawo lafiya, amma dai yana nan cikin ɓacin rai. Ya tafi kuma sai zama ya samu labarin rasuwar mahaifin nashi daga baya.
Lallai ba ma jin magana.
Malam-
Za a ɗan
Sai shi
Malam Ahmad, afwan, ko zai yi a ƙara daga sauti? Kawai magana ba ta fitowa sosai haka.
Yau wato kana ji na?
Yawa, to yanzu muna jin ka, bismillah.
Kana ji na?
Eh, muna ji.
Yau wato shi bayan ya tafi, ya yi tafiya, sai ya samu mahaifi, ya samu labarin rasuwar mahaifin nashi, sai ya shiga damuwa.
Yawa, eh.
Eh, okay, ana ji na yanzu?
Yau muna jin ka sosai.
Yawa, to shi wannan mutumin bayan ya yi tafiya, sai ya samu labarin rasuwar mahaifinsa.
Ya yi tafiya. Na'am.
To daga baya kuma sai ya tsaro, ya ji kamar cewa to ko da zai fita ko ya fusata shi ne ko dai akwai bacin rai ne haka, wani ne a wani abu mai kama da haka, to sai ya zama ya shiga damuwa. Amma duk rayuwar da suka yi yana kyautata mishi kullum, yana sa mishi albarka, sai ya zama cewa wannan rabuwar nasu din zai tafi, sai ya ga kamar fuskan mahaifin ran shi a ɓaci. To bayan ya tafi kuma ya rasu, sai ya shiga damuwa. To shi ne muke so malam ya mana bayani dangane da wannan.
To ba laifi.
To.
Insha Allah.
Malam, kun fahimci tambayar tashi aiko?
To na fahimci abin da yake.
To ba laifi insha Allah.
Na'am.
Muna godiya sosai Malam Ahmad daga Nigeria. To malam, akwai Malam Bello Suleiman saman layi. Assalamu alaikum Malam Bello, barka shi ba cikin wannan fili. To Malam Bello Suleiman, ina ganin malam wannan ku bashi amsa, kun san lokacin nashi lokacin namu gudu yake.
To kamar To shi kamar
Alo, assalamu alaikum Malam Bello. Malam Bello, ko zai yi magana? Ya Allah. To Malam Bello waya shi ta yanki. Malam, ku bashi amsa wannan bawan Allah.
To ita amsar wannan abin ɓangare guda biyu ce.
To a
Idan muka kalli ɓangare na yanzu cewa ya rayu da mahaifin nasa, mahaifin nan nasa yana sa masa albarka, yana kyautata wa mahaifin nasa. To ka gani ko ce kuma bayan ya tafi kuma yake ganin kamar ran mahaifin nasa bai so ba.
Bai so tafi.
To idan haka ɗin ba ainihin saba wa mahaifi ba ne, misali shi ba ya tafi don saba wa mahaifi ba ne, kuma wala Allah sun rabu lafiya, amma wala Allah ƙauna tsakanin mahaifi da ɗa da mahaifi ne, da kuma ɗa yana kyautatawa, don haka ba zai so ya tafi ba.
Da mahaifi.
Kaga wannan ba za a lissafta shi a matsayin cewa ya saba wa mahaifinsa ba. Ko ba haka ba? Da haka muna iya cewa wannan ba wani abu ba ne, wala Allah soyayya ce irin ta tsakanin ɗa da mahaifi. Ɗan da yake kyautata wa mahaifinsa, mahaifi kullum yana son ya ga ɗansa a tare da shi.
Akarmakalla.
Ɗan dakata Malam Abdullahi, dan wannan kenan. Amma ta janibi guda kuma, kamar yadda aka faɗa, saɓawa
Akwai mutum saman layi malam.
To ai ka katse ni ina ba da wannan amsa na bari mu gama wannan amsa ɗin.
To,
Yauwa, saɓa wa mahaifi, duk abin da mutum zai aikata ya saɓa wa ɗaya daga cikin mahaifinsa, wannan bai halatta ba. Idan babu wata larura, za ka yi tafiya, mahaifinka ya ce kada ka yi, to in kai ka saba mahaifinka kana da zunubi. Amma idan larura ce wala Allah ta neman abinci ne, sai an je za a nemi abin da za a yi, amma su ƙauna ce take ba sa son ka tafi, ba wai ta ƙiyayya da abin da za ka yi ba ne.
Wannan an san masoyi da Wannan dama.
Soyayya ce ta tsakanin ɗa da mahaifi, baya son ya ga ɗansa ya nesanta da shi, amma hakan ba yana nufin an saba musu ba ne. Wannan ma babu matsala.
Kenan ɗabi'a ce dama dai, haka ƙwarai.
Yawwa, don haka anan muna kyautata ma zato malam ko cewa wannan rabuwa da kai da mahaifi, to ɗan damuwar da wala Allah yake da nuna damuwa ce ta kana kyautata masa, kuma yanzu gashi za ka ɗan yi nesa da shi, ka yi tafiya duk da yana sa maka albarka. Irin wannan ne, ba wai na nufin cewa ka ɓata masa ba ne.
Babu laifi.
Amma dole ne mutum ya ringa lura wace tafiya ce in yayi, kowane aiki ne in yayi ya cutar da mahaifansa, bai halatta ba.
Haka yake. Mallam, ana a taƙaice, shin yanzu tun da gashi Allah ya yi Shin akwai wani aiki da ya dace
Na'am. Allah ya masa rasuwa. Abin da ya kamata ya yi shine mutum ya duba ai biyayya, albirru ga iyaye, ba wai sai suna da rai ba, bayan sun mutu ma ana yi musu
To, malam, wannan bawan Allah, yau ina ga yawwa. Salamu alaikum Malam Muhammad Jos daga Jos, barka da shigowa cikin wannan fili.
Assalamu alaikum.
Afuwan dai ka daɗe kana ta jira. To sannun ku dai.
Ina gaida Malam Ibrahim.
Yawwa, sannun ku dai, bismillah.
Yawwa, masha Allah. A gurguje da Allah, menene hukuncin yin brush da makilin toothpaste da azumi, saboda akwai ɗan zaki zaki kaɗan?
To ba laifi.
You know?
To ba laifi.
Saboda in kai amma mutum zai kurkura bakin shi da kyau kyau. Sannan kuma menene hukuncin, shin wajibi ne ko mustahabi ne mutum ya riƙe azumin shi sai bayan ya haɗa sallar, sai bayan ya yi sallar magriba ya buɗe baki, ko da dai daren ya shiga, misali kamar yadda mu muke shan ruwa bayan dare ya shiga din, yana da kyau mutum ya buɗe bakin kafin sallar, koko dai zai iya bari sai bayan ya yi sallar magriba din?
To, ahsanta. To ba laifi.
Wani sa'in ma in ya haɗa din, misali kafin ya buɗe baki.
Ba laifi. To muna godiya ƙwarai malam, ya je tambaya ku insha Allah.
Assalamu alaikum. Na gode, Allah ya saka da
Yawwa, to malam, kuna jin tambaya wannan bawan Allah.
To Malam Abdullahi, da dangane da maganar wancan bawan Allah da ya ji dai abin da muka faɗa, ko da mahaifi bayan ya rasu, to za a ci gaba da misa biyayya ta hanyar yin aikin alkhairi, a ce Allah ya bashi ladan, ta hanyar yi masa addu'a, ta hanyar yi masa sadaka.
Yawwa, an santa, Na'am malam. To, na'am malam.
Yawwa, wannan duk yana daga cikin kyautata wa iyaye bayan sun bar duniya.
To ba Sun bar To malam, gashi saura minti 4.
Yawwa. To sannan wannan tambaya ta ƙarshe da wannan Malam Muhammad Jos yayi, menene hukuncin yin burush da makilin ana azumi Babu matsala idan har za ka kiyaye cewa wani abu daga ciki ba zai shiga maƙogaranka ba, to babu matsala.
Ga tambayar wannan bawan Allah.
Za ka wanke bakinka da burush da makilin, ka wanke shi, amma ka tabbata ka wanke shi bayan ka wanke baki, ka wanke shi ta yadda ba zai ragu yadda zai shiga maka makogaro ba.
Na'am. Na'am. To, Na'am, malam.
In ka yi haka babu matsala. Ɗaya kenan. Wannan kuma tambaya ta biyu shi kuma cewa jinkirta yin buɗe baki har sai an yi sallah ba wajibi ba ne.
Na'am.
An so mutum ya jinkirta yin buɗe baki sai ya yi sallah.
Na'am.
Amma idan ana jiran ka za a ci abinci.
In lokaci ya yi.
Eh, in lokaci ya yi fa amma ake nufi.
Na'am. Na'am, To.
Idan ana jiran ka za a ci za a yi buɗe baki, ko kuma kai kanka kana jin yunwan ta yanda an ka ce za ka yi sallan nan hankalinka zai rabu, ba za ka samu nutsuwa ba a cikin sallah.
Akarma. Na'am. Ba ka da ƙarfi. Akarma.
Ana aka ce to ba ka ajiye gabatar da sallah din, ka fara yin buɗe baki, sannan sai ka yi sallah din.
Gafarta malam. Ahsantum. To,
Don haka a taƙaice yin sallah kafin buɗe baki ba wajibi ba ne, mustahabbi ne.
Na'am, malam. Na'am, akarma.
Yawwa.
To mallam, dangane da jan baki shi kuma da mata suke shafawa, shi ma yayi kawai yayi tamani ko ban fahimci abin bane.
To ina jin tambaya ce sabuwa?
A cikin dai abin da ya bayyana ko kuma ji bane da kyau.
Awa shi ma yayi tambaya?
Dangane da buros da jan baki, saboda ya yi ke cewa kamar yadda nan zaki zaki.
Aha, shi ma sanya jan-baki, mace ta sanya. Yawa, mace ta sanya jambaki baya karya azumi, sai dai idan ya zamana da ta sanya jambakin, jambakin yana shiga bakinta tana haɗewa.
Na'am. To
Amma in ba haka bane, kawai an sa shi a leɓe ya bushe, baya shiga ya shiga cikin baki a haɗe, ba shi da wata matsala.
Na'am malam.
Yawa.
To nan ga tambaya wani bawan Allah malam.
Aha.
Shi tambaya da wadda ta fito mana daga Zainaba Abubakar.
Na'am.
Take cewa shin ina hukuncin mutum ya yi tafiya cikin watan azumi?
Wannan hukuncin kamar yadda muka sani a fiƙo na makarantar Ahlul Bait, wanda sana'arsa ba tafiya ba ce, wanda ba kathiru safar ba ne, mai yawan tafiya ne ba, za mu zo mai bayani a kansa, bai halatta gare shi ya azumi ba in zai tafiya.
Na'am malam. Akar makalla.
Don haka in zai tafiya dole ya ajiye azumi ya yi sallah kasuru.
To malam, ba na godiya. Akwai malam Mai Goro ya shigo malam. Assalamu alaikum malam Mai Goro, barka da shigowa cikin wannan fili.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Barkan mu dai da wannan lokaci malam Mai Goro, da fatan kuna lafiya.
Ya aiki, ya ibada.
To alhamdulillah, sannun ku dai, muna jin ku, bismillah, lokacin na gudu.
Masha Allah.
Bismillah. Ya Allah.
Yawa.
Aha.
Barka da ya aiki, ya ibada.
To, alhamdulillah.
Ina yawa babban bako.
Yana jin ku yana karɓa.
Ina yawa babban bako barka da zuwa.
Yana jin ku yana karɓa.
To ina amsawa, na gode.
To na farko dai ni mai sauraron gidan wannan TV ne kullum, kuma in dai na ga wannan shiri malam yana gabatar da shi, ina ƙaunar malam da yawa, saboda malam yakan yin bayani da yawa.
To masha Allah.
To babu laifi, muna godiya ƙwarai sosai.
To, malam, Allah ya saka alkhairi da wannan ƙauna da ake mu ma
Allah ya biya malam Mai Goro. Malam, gashi saura minti ɗaya malam, ban san ko akwai wani kira da za ku yi ba na ƙarshe dangane da ayyuka na alkhairi cikin wannan wata ɗin.
Yawwa. To ai ala tun da lokaci ya ƙare malam Abdullahi.
Wai minti ɗaya ɗin malam, kar ku bar shi haka nan.
To alayi halin shine dai kamar yadda muka sani malam Abdullahi shine kamar yadda aka sani dai mun sha faɗa tun farkon wannan bayani na wannan azumi cewa wannan wata ɗin, musamman irin yanayi da ake fama da shi musamman a Najeriya da ake next level ake cewa ko yawwa, to yana da kyau masu Wanda suke da sukuni lalle su yi ƙoƙari su tuna da waɗanda ba su da shi.
Gawar da malam, eh. Na wannan wata, Akan makalla. Na'am, malam. Na'am, malam, eh. Ƙwarai, an shiga next level.
Lallai mutane suna buƙata.
Allahu akbar. Kenan har yanzu akwai wanda su ba su shiga cikin next level ba.
Waɗanda suke da hali su yi ƙoƙari don Allah don Annabi, waɗanda suke maƙwabtaka da su musamman marasa shi, yan uwa, kada ya zama na kai kana cikin wadata, kana ci kana sha, amma ga na kusa da kai ba ka iya taimaka musu.
Akan makalla. Gafarta malam. To. Allah. Na kusa da mutum yana ta hamma.
A taimaka, a ringa ɗan koyaya koyaya a kula da cewa da makwabta da yan uwa, mutukar ana da shi to su ma a ringa ɗan tunawa ana taimaka musu.
Gafarta Ya Allah. Na'am.
Lallai wannan muhimmin abu ne da za a iya yi a cikin wannan wata ɗin.
Na'am malam.
Yawwa.
To muna godiya sosai a kan makalla.
Masha Allah.
Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Kuma malam, bisa dukkan alamu ga wani sako ma ya shigo yanzu.
To masha Allah.
Yawwa, saƙon wanda ya fito mana daga Archite Gazali Muhammad Jos yake ce assalamu alaikum malam, ina karatu a Bauchi kuma ina zamar da Bauchi kamar gida na biyu, wato bana kasaru a Bauchi. Yanzu ina zan yi tafiya zuwa Bauchi sai na yi kasaru azumi.
To mutum idan yana da gari na biyu to kamar garin shine Idan mutum yana da gari na biyu Domin idan mutum ya tafiya ya zo ya taho ya dawo ya zo zuwa garinsa, to tafiya ta ƙare.
Sai na sauke azumi na koko.
Mutum ya tafiya ya je garinsa, garin da aka haife shi, ya rayu a garin, to tafiya ta ƙare, a nan zai cika sallah, zai azumi. Haka nan garin mutum na biyu, garin da mutum ya ɗauka garinsa ne na biyu, shi ma nan in ya isa garin, ko da ba zai kwana 10 ba, to zai yi azumi kuma zai cika sallah.
Na'am malam.
Yawwa.
To malam, muna godiya sosai.
To yayi.
Allah ya saka da alkhairi. Ina ganin kamata mai ban kwana Tunda lokacin ya riga ya yi halinsa.
To babu laifi. Yayi kyau, Masha Allah.
Allah saka da alkhairi. Insha Allah. To masu kallon mu, a nan za mu yi ban kwana da ku bisa dukkan alamu lokaci ya yi halinsa. A madadin ni da na gabatar, Abdullahi Yusuf, da kuma shi babban bakonmu, muke ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.